Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala ai za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 315. A wannan karan za mu tattauna game da makircin Isra'ila da Amurka na rura wutar yaƙi a Gabas ta Tsakiya ta hanyar fakewa da yaƙi da ƙungiyoyi waɗanda ta raɗa masa suna da ƙungiyoyin ta'addanci. Misali, Isra'ila ta jima tana faɗa da Hamas, waɗanda ƙungiya ce da aka samar da ita domin yaƙar mamaya tare da ƙwatar 'yanci na Falasɗinawa. Kamar da na gaya muku a baya, BBC sashen Hausa sun taɓa faɗin cewa sun fuskanci matsin lamba a kan su kira su da 'yan ta'adda, ma ba su yadda sun amsa wannan buƙatar ba. Sai dai su kira su da 'yan gwagwarmaya ko ƙungiyar Hamas. Saboda duk wanda ya san tarihin Gaza da yaƙinta da samar da ƙungiyar Hamas da abubuwan da suka faru da su zuwa yanzu, ya san cewa mutanen nan ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ta'addanci. Mutane ne da aka zalunta suke ƙoƙarin ƙwatar 'yancinsu. Haka zalika dakarun Yaman, haka zalika Aljihadul Islami da sauran ƙungiyoyi na gwagwarmaya na Gabas ta Tsakiya. Abin da yake tabbatar da cewa wani shiri ne aka shirya, wata manufa ce aka ɗauko ta rura wutar yaƙi a Gabas ta Tsakiya domin ganin bayan Falasɗinawa da ma ƙoƙarin ƙwace iko da yankin Gabas ta Tsakiya ya zama su ne mazauna yankin. Larabawan ma gaba ɗaya ya zama da sauran ƙasashen musulunci irin su Iran ba su ke da tasiri a yankunan ba, shine yanda aka ce ana yaƙi da ta'addanci amma kuma wasu ƙasashe aka zo ake ƙoƙarin a tsokalo su, dole sai an shigar da su cikin yaƙin. Wani hali ake ciki a yanzu? A halin da ake ciki yanzu, Isra'ila na ta ƙoƙari sai ta shigo da Siriya cikin wannan yaƙi, tana ta ƙoƙari kuma ma dai sai ta shigo da Egypt cikin wannan yaƙi. Ga masu bibiyar mu a gurin, mun saka muku a mun wani takaitaccen rubutu wanda muka fashin bakin sa a rubuce cewa ainihin wato jami'in tsaro na Isra'ila ya gargaɗi ce Isra'ila ko ya kira Isra'ila da Amurka, afwan, ya kira Amurka da Egypt da su rushe sansanin soji na Egypt wanda suka samar a wato a gabar wato ko bakin ruwan wato Saina'a na Egypt. Sun ce wai wannan barazana ne ga tsaron Misra. To wannan magana da ya faɗa gashi ta zama babba, domin halin da ake ciki yanzu Isra'ila ɗin ta fara gargaɗar Egypt, ta fara tunanin akwai wa za ta kai mata hari saboda wannan kaɗai. Yayin da Egypt ɗin take ganin tana da yancin ta samowa da kanta tsaro a yankunan da take ganin in ta bar ƙofa ce baraka ce za a shigo mata ta inda ba ta zato. To amma dai Isra'ila ɗin ta matsa lamba, wanda wannan ba kai ba ne face tsokana, tana so ta shigo da Egypt ɗin a cikin yaƙin. Kamar da na faɗa a wancan rubutu, idan Egypt ta yadda ta tare Isra'ila ta shiga cikin wannan yaƙi, wato zaman doya da manja tsakaninsu da wato Isra'ila ya tsamari, duk da ke dama dai tun bayan harin 7 watan Oktoba zaman nasu ga yanda yake dai ba yanda ya kamata ba. To idan ƙarshen al'amarin ya tike ga yaƙi ya ɓarke tsakanin Egypt da wato Isra'ila, haka yana nufin Isra'ila za ta iya ɗanɗana kuɗata, kasancewar daidai Egypt tana da tsaro mai ƙarfi, tana da tanadi mai yawan gaske, domin irin Iran ce, kuma ana ganin sakacin Misra yana daga cikin sababban wulaƙantar Falasɗinawa. Misali, a baya Isra'ila ta tuhumi Egypt da cewa tana ba wa Hamas makamai, ta mashigar Rafa ake shigo musu da makamai. Wannan yana nuna wannan zargin na Isra'ila, ko da bata yi shi da haƙƙi ba, ko da ta ƙarƙashin ƙasa Egypt ɗin tana haka Isra'ila ta haddasa fitina, ta yi ƙoƙari ta datse hanyar, to wannan yana nuna maka ran da Egypt ɗin ta fito, ma'ana idan zargin da Hamas Isra'ila ta mata ya tabbata, to kenan Egypt tana yin abu ne ta fuskar ɓoye-ɓoye. To kaga ran da ta fito fili, abin ba zai wa Isra'ila mai kyau ba, domin babu maganar wani in ba da makami ga wasu ta ɓoye-ɓoye, zan ba su kai tsaye ne. Idan kuma zargi ne kawai Isra'ilan ta yi, to kenan tana jin tsoron ran da Egypt ɗin za ta waye, ta tawaye, ta fito take ba waɗancan Falasɗinawa makamai, ta ce za ta ba su kariya. To wannan duka yana komawa ga fassara maganar Sheikh Ahmad Yasin cewa ba za a taɓa cin galaba akan Isra'ila ba, ai nasara a wannan yaƙin ba tare da Misra ba. Dole sai Misra ta ba da haɗin kai. Da wannan nake cewa idan Isra'ila ta bari Egypt ta shigo wannan yaƙin, ta taka babban kuskure wanda zai kai ga rushewar su a Gabas ta Tsakiya. Wannan kuma abu ne mai sauƙi, Allah subhanahu wataala ya sa musu kwaɗayin yin hakan, hakan ta kasance. Matuƙar Egypt ɗin ta shiga yaƙin da gaske da kyakkyawan niyya ba da wata manufa ta munafici ba, to fa ba na ji abin zai wa Isra'ila wato daɗi, musamman kasancewar wasu ƙasashen Larabawa dama Egypt ce take jagoranta su wajen munafici na ƙin taimakar Falasɗinawa yadda ya kamata.
Waɗanda waɗannan ƙasashen suna iya shigowa cikin yaƙin in sai ga Egypt ɗin tana niyyar wulaƙanta. Sun san cewa tun da aka taɓa Egypt, to su ma fa ba za su tsira ba, su mata su tana tafi, wallahu a'lam. Haka zalika ƙasar Syria ita ma tana ci gaba da fuskantar har-haren 'yan mamaya. Misali, tun a kwanakin baya sun kai hari akan wasu gine-gine a yammacin Syria, a kudancin Syria, suna ikirarin cewa wato akwai a cikin wannan gine-ginen akwai mayaƙan Aljihadul Islami, wanda hakan ba komai yake nufi ba sai tsokano Syria da ta shiga cikin wannan yaƙi. To kuma ma dai fa sun sake fito da sabuwar tuhuma inda suka ce wato Ahmadu Shar Abu Muhammadu Jolani ya saki wasu tsofaffin jami'an Hamas da wasu ainihin wato mayaƙa na Aljihadul Islami wanda tsohon gwamnatin Bashar Assad ta tsare. Suna alakanta shi da wato bai cancanci a zauna lafiya da shi ba, yana wa demokuraɗiyya a dungushe ne, mulkin da ya zo ya yi shugabancin da ba shugabanci ne da zai fitantawa demokuraɗiyya ba. Ala iyalin suna so su shigo da shi cikin yaƙin. Haka zalika tsakaninsu da Lebanon mun ga yadda hare-hare suke ta faruwa, suna ci gaba da kai hari. Kwanan nan suka kashe ɗaya daga cikin jagororin Hezbollah sakamakon miyagun hare-hare da suka kai a Beirut. Har zuwa yanzu suna ci gaba da kai hare-hare bisa shubuhohi 'yan ƙanana, wanda har ta kai Faransa tana sukar su akan wannan kai, har sai da Faransa ta kalaman da suke nuni da ba da kariya ga Hezbollah, domin Faransa a wajen ta Lebanon 'yar lilaci. Alaƙar su ta diplomasiya mun riga mun yi bayani tun a baya. Almuhim, Isra'ila tana so ta faɗaɗa wannan yaƙin, ta shigo da ƙasashe da yawa na gabas ta suke cikin yaƙin. Isra'ila ita 'yar aike ce, ba ita ce hakikanin mai yaƙin ba, ƙasashen yamma su ne masu yaƙin. Abin da zai tabbatar muku da haka, a halin da ake ciki yanzu Amurka ta sake tura da sojin ta gabas ta tsakiya ɗauke da manya-manyan kayan yaƙi da tankoki da jiragen yaƙi irin su Harry Truman da makamantansu. Wannan yana nufin ƙasashen Turawan yamma suna so su yi wa gabas ta tsakiyar rubdugu, saboda me? Hamas sun rusa da Hamas da Hezbollah da Houthi sun rusa shirye-shiryensu a baya na ƙoƙarin i wannan lokacin sun rusa gabas ta tsakiya, sun mamaye ta, sun kirkiri sabuwar gabas ta tsakiya ba sa fasalin da suke so. To lokaci yayi a ganin su na su shigo da sauran ƙasashen cikin wannan yaƙi ko sa musu kwab ɗaya. Wannan kuma shine kuskuren da ake ganin zai iya haddasa gushewarsu daga nan zuwa wasu 'yan shekaru kalilan matuƙar sun aikata shi. Abin da ya faru na 1967 ba shine zai maimaita ba a yanzu, saboda bambancin tanadin na Laraba na jiya da na yanzu, da bambancin ci gaban da kuma irin kaskancin da suka gani a bayan haka. Ba zai ba su su yi bacci ba, sun san in suka yi bacci matuƙar aka mamaye su da wannan sigar, to fa za a ga bayan su ne gabaki ɗaya. Almuhim, abubuwa na iya kasancewa. Rasha ta gargaɗi Amurka cewa abubuwan nan za su iya kamari, abin zai iya zama fitina idan Amurka ta kai hari ga Iran. Na'am, suna son shigo da Iran ma cikin wannan yaƙin. Wannan shine dubarudu da shi Trump yake yi. Yana ta ƙoƙarin ya shigo da Iran cikin wannan yaƙi. Shi sa Rasha ta gargaɗe shi cewa taɓa Iran hakan yana nufin cewa hakan zai haddasa fitina babba a gabas ta tsakiya. To amma game da Gaza, har-haren ta'addanci har yanzu ba su kakkauta ba a yankunan Khan Yunus da mashigar Rafa, suna ci gaba da kashe-kashen su da wasu sassan. Sun kashe 'yan jaridu, sun kashe ma'aikatan agaji, ba da jimawa ba sun ƙara kashe wasu, sun rusa birane, sun kashe yara kan abubuwa da yawa na laifukan yaƙi ana ci gaba da aikata su. Kuma shirin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara tsanani a wannan gwamnatin sama da lokacin Biden. In za ku iya tuna a lokacin Biden, za ku iya tunawa sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yawaita magana, amma yanzu kun ji shiru, ba a magana. Sannan ziyarce-ziyarcen su zuwa gabas ta tsakiya da nufin kawo gyara ya bambanta na yau da na jiya. Wanda nuna maka cewa a da can tun a baya duk luntun da Trump ya riƙa ya yaudar mutane ne. Ƙarshe ya shigo da sigar da ya shigo da ita a yanzu, wacce ake jin tsoron zai haddasa yaƙin duniya, zai haddasa fitina wacce na baya ba su haddasa ba. Da wannan ne wasu ke ganin cewa wannan yaƙin in har Amurka ta shige shi da salon da Trump yake so ya kasance da sunan zai kunna wuta a gabas ta tsakiya, zai buɗe ƙofar jahim, to ita ma Amurka ɗin ana ganin kamar ta ce ta zo. Domin lissafin yana nuna haka, saboda ba zai ka daɗe kana zalunci ba kuma ƙarshe ya ce kai nasara a ƙarshe, ba zai yiwu ba. Kuma yanayin lissafin ya nuna cewa abubuwan sun taho ƙarshe. Da wannan nake ganin abubuwa da yawa suna iya faruwa a gaba, wallahu ta'ala alamu biha. Ba abin da ya kamace mu sama da yi wa ƴan uwanmu addu'a Allah kare su daga sharrin maƙiyansu. Dakarun Yaman sun kakkaɓo jirgin yaƙin Amerika wanda suke ji da shi, ɗaya daga cikin manya-manyan wato jiragen yaƙi na marasa matuƙa da Amurka take ji da su. Dakarun Yaman ɗin suka kakkaɓo shi a lokacin da yake ƙoƙarin kai hare-hare akan wasu yankuna na birnin Sana'a. Bari mu nuna muku wani takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda aka kakkaɓo wannan jirgi.
يا ربي لك الحمد.
التي سقطت البارحة.
هذه حطام الطائرة التي سقطت أمس البارحة، أمس الليل، من قبل الدفاعات الجوية اليمنية. فجروا هذه الطائرة، وهذه باقي ما تبقى من الحطام.
Sai wa masu kallo, Allah muku rahama, haka dakarun Yaman suka kakkaɓo wannan jirgi na Amerika. Wannan ya zo bayan miyagun har-haren da Amurka ɗin take kaiwa akan wasu sassa na wato Husi da ke Sa'ada da ke wato Sana'a da sauran gurare waɗanda take zartan cibiyoyi ne na dakarun Yaman, kuma suna kirarin kashe jagoransu da yawa. To amma dai hakan bai raunata dakarun Yaman ɗin ba, kuma sun lashe takobin za su ci gaba da kai waɗannan hare-hare. Sun ce takobi ta shiga tsakaninsu kenan da su har zuwa tashin alkiyama, ba za su taɓa ƙaƙƙautawa ba, hare-haren da ake ba zai sa su ja da baya ba har sai an daina azabtar da al'ummar Gaza. Ba shakka al'ummar Yaman su ne 'yan uwa na gaskiya na al'ummar Gaza. Kai yan uwantaka ta musulunci ma a iya kiransu da suna su ne yan uwa na gaskiya, amma sauran da suka yi shiru suka ƙi taimakon Gaza a iya kiransu da suna munafukai kai tsaye, ko kuma wato ragwage sun mai da kansu kamar wasu 'yan daudu, idan har a zuciyarsu abin yana musu raɗaɗi kasa shiga cikin abin suka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan kuna so ku ga wato girman hajamin ɓannar da aka yi a Gaza, bar in saka muku wani takaitaccen bidiyo wanda aka ɗauka wanda ya nuna yadda Gaza take ana gobe saura kwana ɗaya kacal a fara kai har-hare a Gaza. Birnin yana cikin aminci, yana cikin lumana, al'umma tana ta kai komo. Garin ya dawo ka allam taghna bil ams, an gama yin ta'addanci a cikin birnin. Wannan ya gaskata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Haka yaki yake, yaki ba alkhairi ba ne. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo. Ruwan Gaza kenan daga ɓangaren yankin titin Rashid. Ga mutane nan na ta kai komo suna harkokinsu na yau da kullum. Allah sarki, mafi yawa waɗannan mutanen Yahudawa sun halaka su kamar da suka lalata birninsu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine titin Rashid, ga motoci nan suna zirga-zirga. Dama dai can birnin bai wani gini yadda ya kamata ba saboda ƙarancin zaman lafiya. A dai ci gaban da duniya ta yi, Isra'ila bata bari an gina Gaza yadda ya kamata ba. Kuna gani kun san cewa a daƙile suke ko a lokacin da ake zaman lafiya. Ga yadda jiragen ruwa ke kai komo kenan a cikin tekun Gaza cikin aminci da kwanciyar hankali. Har yanzu muna kan titin Rashid, dukkanin gurin yankin titin Rashid ne.
Yanzu kuma mun hayo titunan Tallil Hawa, Tallil Hawa da muka sha jin hare-hare da inda ake gumurzu da Falasɗinawa da Yahudawa a yankin. Waɗannan su ne titunan yankin Tallil Hawa, yankin da a yanzu haka Yahudawa sun mai da shi kufai saboda yawan rusau da ya faru a yankin. Nan kuma manyan kantinan Gaza ne kamar da kuke gani, ga su nan mutane na ta kai komo cikin abinci da kwanciyar hankali. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine ginin commercial complex na Falasɗinu gabanin Yahudawa su lalata wajen. Dukkanin wajen wasu yankuna ne na unguwar Rimal. To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan kyakkyawan birnin shine ya juye a yanzu ya koma tarkace, shine aka mai da shi kamar wurin da wutar daji ta ci, ya ƙone ya zama rusasshe, gashi ne ya koma kufai, abin babu kyan gani. Bari mu kalli wasu mashahid daga cikin yanda Gaza ta koma a yanzu bayan har-hare da aka kai mata. To fa duka wannan abin an yi ne akan idan Allah subhanahu wataala. Allah yana gani subhanahu wataala, kuma yana sanar da abin da ya faru, bai zama mai gafala ba. Ba zai zalunci bayansa ba, zai hukunci, ba zai zalunci bayansa ba, zai yi hukunci akan waɗanda suke zalunci, zai saka waɗanda aka zalunta. A dai ci gaba da yi, za a zo gabar da fushin Allah zai sauka akan azzalumai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamnakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.